Na'am, ƙanwata ta kaina.
Ni dai ina so in tambaye ka.
Ina jiran ki, ƙanwata.
Yaya, wai me sana'ar ka ce? Naga kai baka rabuwa da kuɗaɗe, kuma baka rabuwa da wayoyi. Shine nace bari in tambaye ka me sana'ar ka. Yaya, ka yi shiru. Ko sana'a ba ta faɗi ba ne?
Ina so in yi karatu.
Jaraba ba kuma ta biya kuɗin makarantar ta ba. Kuɗin makaranta ya kai kimanin kuɗaɗe masu yawa. Yaushe za ki ɗauko wannan kuɗi? Kina nufin mu ba rekodin muke ba? Ba zai yi ba. Duk abin da ake rekodin ake. Abin da nake so da ke, ko a je a nemo kuɗin makarantar nan a kawo, ko kuma yarinyar nan kawai ta haƙurinta ta zauna a gida. Dan ba zai yi ta zamanta gida kawai. Shine kawai.
Wato ke ni za ki rena wa hankali ko? Shi ne kika kashe waya kika ƙi zuwa kuma ko?
Yaya Zubairu, wai don Allah ni me zan zo in maka a shimfiɗarka da daddare? Kar fa ka manta, kai ɗan uwana ne na jini. Me zai haɗa ni da zuwa shimfiɗarka?
Tunda kika faɗi haka, wallahi sai ne miki sanadin da sai kin bar gidan nan.
Kai da ya kamata a ce ka fi kowa kare mutunci na, ka kake neman zubar min da nawa mutuncin? Haba Yaya Zubairu.
Ok, haka ma za ki ce? To wallahi sai na yi miki sanadin da sai kin bar gidan nan. Na gaya miki. Baba, wannan shine abin da ya haɗa ni da yarinyar nan. Don haka ni na yanke shawara zan tafi in bar mata gidan nan.
Me kake ƙoƙarin gaya min haka? Ka sha wani abu ne? Wace ce ita da za ta zo har gidana ta koran min ɗan da na haifa? Karin ƙara jin wannan magana a bakinka. Kar ka ƙara irin wannan tunanin. Kuma za ta zo ta same ni. Ni na san me zan yi akan wannan abin. Ka ji ko? Ka ji me nace ko? Ta. Allah ya kyauta. Wato ina so ki sani, ko mahaifinki da nake uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ko da za a ce zai dawo duniyan nan, na tabbatar ba zai ci mutuncin iyalina ba. In fact ma dai bai isa ba. Ke kuma ki zo ki ci mutuncin ɗana da na haifa? Baki isa ba. Saboda haka ya zama wajibi ki bar min gidana yau. Shine kawai. Tafi ki bani guri.
Abba, na yi tunanin kai ne gatana. Kafin Abba ya rasu, ya sha gaya min cewa ko da bayan ba shi da rai, za ka riƙe ni amana. Ashe ba haka ba ne. Shikenan, ba komai. Zan tafi. Na san duniya za ta mun kyakkyawar riƙo.
Shi ɗan ƙanin mahaifin naki shi yake ta bibiye ki akan sai kun aikata wannan al'amari.
Shi ne, saboda na ƙi amincewa da ƙudurinsa, ya janyo babansa da shi da babansa suka tsane ni. Hakan ya sa suka kore ni daga gidan. Wannan dalilin ne ya sa nake zuwa hotel, nake yadda ake fasikanci da ni don na samu kuɗin da zan riƙe rayuwata. Don Allah, ka taimaka, ka kuɓutar da ni daga cikin wannan abin da na saka rayuwata.
Kada ki damu, matsawar ina numfashi, na yi miki alƙawari zan kuɓutar da ke daga cikin wannan rayuwa da kika tsinci kanki a cikinta. Zan baki gudunmawa ta hanyoyi da dama.
Na gode. Godiya mara adadi.
Kada ki damu, ki gode wa Ubangijin da ya halicce mu ya samar da mu.
Tabbas abin da ake zargina da shi ba zargi ba ne, ina aikatawa.
Yanzu kina so ki ce wannan zargin da ake miki ba zargi ba ne kina aikatawa, kuma kina so ki tabbatar wa hukuma cewa kina amfani da wannan damar kina zuwa otal a matsayinki na 'yan makaranta, samarin banza suna yin fasikanci da ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaico da wannan zamanin da samari da 'yan mata suke ado da zina.
Ina godiya da irin gudunmawar da ka bani. Ina rana, ka dawo da ni inuwa.
Kada ki damu. Wannan kaɗan ne daga cikin aikin da muke gudanarwa. Ba mu da wani buri illa mutumin da yake inuwa mu tabbatar da shi a inuwa. Mutumin da yake ƙoƙarin ya shiga rana mu tabbatar mun hana shi bai shiga ba. Mu yi ƙoƙarin janyo shi daga rana mu dawo da shi inuwa. Don haka ki gode wa Allah. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa mutane ne ba su fahimce mu ba. Mu hani muke da mummuna kuma muna umarni da kyakkyawa. Amma sakamakon rashin fahimta sai mutane suke kallon mu a matsayin baibai. Wannan ba komai ba ne, kuma zan ba ki gudunmawa fiye da yanda kike tunani. Ki gode wa Allah. Wannan shine wanda kika ba da labarinsa?
Eh, shi ne.
Bawan Allah, ka san wannan?
Ƙwarai na santa.
Menene dangantakar da take tsakaninka da kai da ita?
Ya take a gurina.
Dan Allah Abdulsalam, kada ka ƙara zo min da maganar aure a rayuwata. In dai ba so kake ka ƙara hargitsa min kuma rayuwata ba, dan Allah ka bari.
Amma
Dan Allah ka dakata, ba na son ji.
To wannan shine kin dai ji abin da ya faru.
To me zai hana ka taimaka ma su Ummul Kairi?
In taimaka wasu Ummul Kairi?
Eh, ƙwarai kuwa.
Bani na ci.
Wayyo Allah. Kaga na riga da na fito fa, yanzu nan zaka gani, zaka gani. Kai dai ba kana park din ba? Gani na yanzu na riga da na fito ma. Yanzu zaka gani, a Daidaita Sahu nake jira. Na fito yanzu zaka gani. Kai dan yi haƙuri. Ok, to sai na ƙaraso.
Ba mu kayan mu.
Eh, ba mu kayan mu mana.
Ba dai jaka bace. To ga jaka.
A mai gida dawa ta yi nama kenan.
Kai, akwai ƙiri yau. Tsayawa nai a gabanta sai da ta gama da walatta kawai ni kuma na karɓo kayana.
A ai na san za ka yi ka mai gida.
Allah yau da kanan wallahi sai zaro.
Ai mai gida ai bindiga ce a ciki.
Dalla sai ka gaya mun ba ga ta a nuna ina gani ba. Inna lillahi, yau na ɗauko ruwan dafa kaina, na ɗauko abin da ya fi ƙarfi na. Kai fa yau na ɗauko kaina ruwan dafa kaina fa. Ga abar kuma ga wannan banzar abar.
Ka gama gudu?
Ba guduwa ne ba. Yau dai na tabbatar na haɗu da ƙaddara ta. Amma don Allah ki yi haƙuri.
Ba ni jakata.
Ki daure, ki mun afuwa.
Na ce ka bani jakata. Ka ban mana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki mun afuwa. Dan Allah ki mun afuwa.
Gaskiya ni ƙawata kin bani cikin damuwa. Kin nuna kin san yayana, na tambaye ki ki faɗi mini, ki faɗa min ya aka yi kuka haɗu da wani abu ne, kin gagara gaya mini.
Ƙawata kenan.
Ba zan faɗa miki wannan maganan a yanzu ba. Ba zan faɗa miki yanzu ba. Zan faɗa miki ne a lokacin da ba kya tunanin zan faɗa miki magana. Za ki sani ne a lokacin da baki taɓa tunani ba.
Zuwa wani lokaci kenan?
Zan faɗa miki ne a lokacin da baki taɓa tunanin za ki ji ta ba, a lokacin ne kuma zan faɗa miki. Sani.
Me yasa ba za ki iya gaya min yanzu ba?
Ki yi haƙuri ƙawata. Ba zan iya faɗa miki a yanzu ba. Hello ƙawata. Yau dai na ga ɓarawon wayana. Wallahi ashe yayan Samira ne. Ido huɗu muka yi da shi amma kuma bai gane ni ba. Eh, tab aiko za a yi ta.
Ni fa gaba ɗaya ban fahimci inda likitan nan ya dosa ba.
Ranka ya daɗe, lafiya muna magana, daga ka taso ka zo na ranka a ɓace?
Maimuna, duk mutumin da na taimakawa a rayuwa, maimakon ya taimaka ko kuma ya saka min da alkhairi, to ƙarshe sharri yake biyo baya. Na taimaka wa mutane da dama, amma duk wanda na taimakawa abin da yake raba ni da shi sharri.
Ba ga irinta ba? Maimakon a ce yanzu kin fara lissafa riba, yanzu asara za ki fara lissafawa.
Haka ne, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji tsoron wanda
Asara, riba ita ake bayyanawa, amma asara ɓoye ta ake.
Me yake nufi?
Ba za ki gane yanzu ba, sai nan gaba.
A'a, kada, no, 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 kada tunanin ke je wajen nan. No, no, it can be da Allah kada tunanin ke je nan.
Allah shi kyauta.
Amin.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Ina jin ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyata ba ta yarda da wa'annan maganganun naka ba. Da haka ka canza kalamanka kafin na zo na same ka.
Ya ke ciki? Ya kake ne? Normal wallahi.
Wai me ke faruwa ne? Kwana biyu ban ga Oga Maje ba.
Ni ma abin da nake ta tunani kenan a cikin zuciya tun safe nake nan wajen, amma babu labarin.
Ba labarinsa, shiru fa, ba wani bayani kansa fa.
Amma dai bari in je gida in duba in gani me yake faruwa.
Dar kana da kyau.
Bari na sa ta.
Dar kana da kyau. Kana da kyau. Dar.
Bari in sa ta.
Kana da kyau.
Sauraron jira.
Malam lafiya?
Na zo wajen Madani.
To wa za a ce mishi?
Ki gaya masa Bala ne.
To bari in je in faɗa mishi.
Amin wa
Yaya, wai Bala ne.
Je ki ce masa ya shigo.
Kawai ya shigo.
To tun da ya zo neman ka, ai ya san ka.
To shikenan, kowane kare da doki ma shigo mana gida zai ringa yi.
Ya ce wai ka shigo.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu, ya mai jikin?
Amin amin, ai ya auna arziki ma. Yan fashi ne suka tare su, to shi ku ikon Allah a ƙafa abin ya same shi.
Allah ya ƙara afuwa. Mai gida, ni zan wuce.
Kana ji? Akwai saƙo da nake so in gaya ma. Idan ka je, ka je wajen mayan Ya'u ka same shi, ka ce masa zuman nan da aka kawo masa, ka karɓa ka kai wa Tanko ita. Amma da kanka nake so ka kai masa, sai ya gaya man me ya same ni. In ka kai masa duk abin da kuka yi, sai ka kira ni ka gaya min.
An gama mai gida, to ni zan wuce.
Shi kenan, na gode.
Anti, bari na raka shi na buɗe mishi ƙofa. Yaya Bala. Na ce me zai hana ka taimaka min da nambar ka?
Lamba ta kuma?
Eh.
To kawo in sa miki.
To na gode.
Kenan, ba komai.
Ah.
Halo, ranka ya daɗe. Magana ta gaskiya, na fahimci satar waya yanzu a garinmu ba ƙaramin koma baya ba ne, ba ƙaramin lalata ƙasa yake ba. Saboda haka a shirye nake da zan ba ku gudunmuwa da haɗin kai 100% da izinin Allah, insha Allah. Kar ka ji komai yallaɓai, ni na ma wannan alƙawarin zan ba ku gudunmuwa da haɗin kan da duk kuke nema 100% insha Allah. Insha Allah, saboda ba za mu yadda ƙasar nan ta lalace ba, ba za mu yadda ƙasar nan ta shiga wani gurɓataccen hali ba. Insha Allah zan ba ku haɗin kai na 100% da yardar Allah. Na gode, na gode yallaɓai, sai mun haɗu. Yawwa.
Halo? Ranka ya daɗe, eh. Ai yanzu haka ma ina dab da gidansu. Na'am. Ai in Allah ya yarda ba zan ma bar unguwar nan ba sai na kama ta. Insha Allah rabbi. Yau ɗin nan Allah da sai na kama ta. Eh sa. Okay sa. Okay, na gode sa. Ai ina unguwar. Ba zan bar area ba wallahi. In Allah da za ta shigo hannu yau. Na gode sa. Okay sa. Okay.
Hello? Ai gani nan ina zuwa, yanzu ma na fito ina zuwa. Yanzu za ka gan ni.
Janyo ƙofar, you under arrest. Janyo ƙofar, janyo ta. Kar ki motsa, kar ki mun kan.
Ummul Kairi, me ya faru?
Ma, dan ba gaske ba ne?
Gaske me?
Ma mafarki ne.
Wai me?
Wai an kama ni har an saka min ankwa.
Ankwa kuma?
Eh.
Ba gaskiya ba ne. Ummul Kairi, duk wanda ya yarda da Ubangiji, in Allah ya yarda Allah ba zai tozarta mu ba. Kin ji? Ba gaskiya ba ne.
Ma tsoro nake ji.
Haka ne, amma ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ubangiji yana tare da mu, Allah ya ba abin da zai faru da ke. Ki koma ki kwanta.
Gaskiya ni tsoro nake.
Na sani, ki koma ki kwanta. Kin ji?
Yanzu menene ribar ƴa macen da take bayyana sassan jikinta a banza? A ƙa'ida ta addinin Musulunci, addinin Musulunci bai ba da dama cewa namiji ya ga jikin mace ba, matsawar ba muharramarsa ba. To amma duniya ta lalace, ko kuma in ce mutanen duniya sun lalace. Yanzu kana zaune a gefen titi, kana ganin, yanzu kana zaune a gefen titi, kana iya kallon mace a banza. Mun zo wani zamani, kana zaune a gefen titi, za ka ga mace ta wuce, tana bayyana sassan jikinta, kana kallon su a banza, ita a ganinta wayewa ne ko burgewa.
Wallahi na yi da na sanin bayyana tsiraicin jikina a banza. Ni a tunanina ina ga hakan da nake yi wayewa ce da birgewa. Wallahi ban taɓa tunanin mutane a matsayin karuwa suke kallo na ba. Sai da kamin wannan bayanin naka. Mala Aliyu, na gode da wannan tunatarwar da ka yi mini.
Kafin na karɓi godiyarki, ina so zan yi miki tambaya. Tsakanin ke da biredi, wa ya fi wani daraja?
Haba Mala Aliyu, da biredi da ɗan adam ai ba za ka haɗa su ba.
Ina so ki sani, da kika ce kin fi biredi daraja, to ina mai tabbatar miki da cewa wallahi biredi ya fi ki daraja a wannan rayuwar da kike. Saboda biredi a cikin leda yake, kuma in ka je siyan sa za a sa maka shi a cikin baƙar leda. Amma ke rayuwarki a yaya take? Rayuwarki a buɗe take. Kina ganin cewa wannan rayuwar da kike wayewa ce. Wannan rayuwar da kike ba wayewa ba ce ba. Wannan rayuwar da kike ba rayuwa ba ce wadda ƴa mace ya kamata ta yi. Wannan rayuwar da kike rayuwa ce ta ƙasƙanci wadda ku kuke kallonta a matsayin rayuwa ta daraja. Rayuwa ce wadda Turawa suke ganin za su ƙwato muku 'yanci bayan suna ƙasƙantar da 'yancin ku ne a idon duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, bai yi wafati ba, sai da ya sama wa dukkanin wata ƴa mace 'yancin kanta. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tadda mata ana binne su da rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a binne mata da rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tara an mai da mata kayan gado. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kawar da cewa mata ba kayan gado ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tadda an mai da mata kayan gado. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba sai da ya ƙwato wa mata 'yancin kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tadda mata tamkar dabbobi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba sai da ya sama wa dukkanin wata ƴa mace 'yanci a duniya. Ina so ki sani, dukkanin wani 'yanci da yake ganin cewa shine 'yanci, babu wani addini a duniya wanda ya ƙwato wa ƴa mace 'yanci fiye da addinin Musulunci. Duk a cikin addinan da suke duniya babu irin addinin Musulunci, saboda shine addinin da ya ƙwato wa dukkanin wata ƴa mace 'yanci. Don haka ya kamata ki gane cewa addinin Musulunci gaba yake da kowane addini. Ya kamata ki gane cewa addinin Musulunci shi ya daraja dukkanin wata ƴa mace wadda take amsa sunanta ƴa mace a duniya.
Mala Aliyu, na gode da wannan tunatarwar da ka yi mini.
Ki gode wa Allah, ba ni za ki gode wa ba, da ya bani dama na tunatar da ke akan abin da kike aikatawa ba daidai ba. Addinin Musulunci ne yake bin ƴa mace bashi, saboda shi ne ya ƙwato mata 'yanci daga cikin halin ni'yasu da take ciki a rayuwa.
Kamata ki faɗa min me yake faruwa, ni fa ƙawarki ce. Yana da kyau ki gaya min.
Lokaci zai zo da zan faɗa miki menene yake faruwa.
To wannan wani irin abu ne da ba za ki iya gaya min shi yanzu ba?
Yanzu lokaci bai yi ba. Idan lokaci ya zo zan faɗa miki wane ne yayanki.
Wane ne yayana kuma?
Ƙwarai kuwa, zan baki labarin wane ne yayanki.
Ya yawa asibiti an tabbatar min da cewa kai ɓarawon waya ne. Yaya, me yasa kake sata? Yaya, sai magana nake amma ka gagara ce mun komai. Yaya, magana da ake gaya min kenan da gaske ne? Yaya, alamu suna nuna min da cewa labarin gidanmu zai lalace. Yaya, a wannan zamanin idan aka ce gidanku akwai ɓarawon waya, kima gidanku ta zube yaya. Haba yaya.
Maraicin da muke ciki, kuma aka kike so za ki karatu, karatun ma na likita. Kin san ta yadda na samu kuɗi har kike karatun wannan likitancin? Ina son tabbatar miki cewa ta hanyar satar waya na samo kuɗin da kike karatun likitancin nan da shi. Tsanani da fatara da rashin aikin yi shi ya samar da ɓarayin waya a wannan nahiya tamu.
Yaya, ka cika min burina, amma babban baƙin ciki na yaya shine ta hanyar haram yaya.
To yanzu ya kike so a yi tunda na riga na cika miki burin naki ta hanyar harama?
Ina son in faɗa maka. Wallahi ina son ka. Kuma kaf duniyar nan ban ga wanda ya isa ya raba ni da kai ba.
Ke! Zo ki shige gida. Magana yake min, ki zo ki tafi gida. Bala,
Mai gida maji.
Na rantse da Allah baka isa ka haɗa zuri'a da zuri'ar mu ba. Abin da nake so in gaya ma, ka fita daga sabgar wannan yarinyar. Duk abin da ga ina yi a rayuwata saboda inganta rayuwar wannan yarinyar nake. In ba haka ba, na rantse da girman Allah Bala, ni zan zama ajalinka, zan kashe ka Bala. Akan wannan yarinyar wallahi zan kashe ka. Ka bace mun da gani da ƙofar gidanmu. Ba ka ba yarinyar nan ba.
Assalamu alaikum Umma. Umma, sanin kanki ne fa rabon mu da abinci tun jiya. Umma, kin ce za ki je ki dawo ki kawo abinci, amma har yanzu na ji ki shiru.
Ina zaton za ki guje wa ƙaddararmu ne. Duk macen da take yawo, take tsayawa a titi, tana harkar karuwanci, wallahi ba ta guje wa ƙaddararmu.
Tabbas ni karuwa ce, kuma ba zan yi maka ƙarya ba. Kuma ka sani, na daɗe ina gujewa ƙaddarar nan taku, amma sai yau ta riske ni. Haka dai na yi ta ƙoƙarin bin hanyar da zan kare mutuncin 'yata a matsayina na babbar mace. Ni kaina idan na fita, maza suna latsa ni. Ina ga 'yata wacce ta balaga, gashi kuma yarinya ce tana da ƙarancin shekaru. Shi ya sa na ci alwashin duk ta hanyar da zan bi in ga na kare mutuncin 'yata. A daren da na fita domin na samu kuɗin da zan ba ma 'yata, daga ta samu ta biya kuɗin makaranta. Na tabbata in dai 'yata ta samu ilimi, ko menene a cikin wannan rayuwar da muke ciki zai zo mata da sauƙi.
Ya ake ciki ne, ya jikin naka?
Yanda ka taras.
Sai haka abu ya faru.
Ga zahiri.
Allah ya ba da lafiya.
Ya riga ya bayar.
To me labari ne, me a ƙasa?
Kai ban gane fa, bari in fito ma a mutum. Ni fa wannan sabgar ɗauke-ɗauke kayan mutanen, ni fa wannan harkar ta sata wayan nan haƙura zan da ita. Saboda ni ba ga wata hanya mai ɓullewa a cikinta ba, shi sa ma gwanda in tela ma ka san me yake faruwa.
Wai me kake ƙoƙarin cewa ne? Kamar ya wai ku ɗaura dabi, so kake ka ce min wai fita za ka yi daga cikin muna tare da kai, abin da muke yi tun a baya tare da kai, kuma yanzu ka nuna min. Ai yadda ka san sirrinmu muka san naka, ba zancen fita.
Kai, ni kake kalla? Wani an gaya ma akwai wani mahaluki da yake sa ni ne ko yake hana ni? Na rantse da sarki mu buwaye gagara misali. Ko kai ka ce wai za ka sani ko ka hana ni, na rantse da Allah ba zan da kai zan sai in tura ka garin da ba a da don kai kanka ka nesanta da ni kuma ka bi ni a hankali. Na rantse da girman Allah akan dukkan abin da na niyyar yi. Na rantse da Asamadu ban ga wanda ya isa ya sa ni ba kuma ban ga wanda ya isa ya hana ni ba. Kuma kai ma idan ka matsanta, na rantse da Allah sai na tura ka inda ba a dawowa, ka bi ni a hankali.
Wallahi kuwa, wallahi kin ga dai rayuwar da muke ciki. Ni babban matsala ta ma akan wannan yarinyar. Wa alaikum salam. Bari zan ƙara kiran ki. Kin ga ma ga ta nan ta dawo, ban san me ya dawo da ita ba, lokacin tasowa bai yi ba. Ummul Khairi. Lafiya? Naga kin dawo lokacin tashiwa bai yi ba?
Umma, daman ni ai tunda na je ban shiga cikin makaranta ba, ina bakin gate. Malam Idi ne ya hana ni shiga. Ya ce ana bin mu kuɗin makaranta da yawa wanda shi kanshi bai san adadinsa ba. Ga kuɗin waccan shekarar, ga na yanzu. Ga shi jarabawa ya gabato kuma shi ma ba a biya kuɗin jarabawan ba. Shi yasa ya hana ni shiga.
Shikenan, zan je in same shi.
Umma, mutumin nan ya ɗaga mana ƙafa sosai. Anya kam idan kika je zai bar ki?
Shiga ciki kin ji? Bawan Allah, don Allah ga wannan 2,000 ka karɓa. ‘Yata ta samu ta rubuta wannan jarabawa. Wallahi ‘yata marainiya ce. Babanta tun da ya rasu, ‘yan uwansa ba sa son su taimaka mana, kuma ni ma iyayena duk sun rasu. Ban da uwa ban da uba, kuma ‘yan uwana su ma ba sa taimaka min. Duk faɗi tashin da nake ni kaɗai nake, ni nake nema mana abin da za mu ci, kuma kaga ga maganan kuɗin makaranta.
Kar ki manta, tun a baya can fa ana binta kuɗaɗen makaranta. Ya za kuma a ce yanzu ki zo min da wannan maganar? Ba zai yiwu ba. Idan ƴarki za ta yi jarabawan nan, ta je ta nemo kuɗin makaranta, ta zo ta biya, ta zauna ta yi jaraba. Dan ba zai yiwu ba a haka haka kawai ku zo ni ku jawo min ina aiki na kawai ku jawo abin nan ɗin mukami na, ba zai yiwu ba.
Kuma kina nufin da 2,000 makaranta yake za ta zauna ta jaraba? Kawai abin da na gaya miki shine kawai abin da ya kamata. Abin da nake so da ke, Hajiya, kin ga yarinyar nan kwanakin baya ma bata biya kuɗin jarabawan nan ba, ba kuma ta biya kuɗin makarantar ta ba. Aƙalla yanzu muna binta kuɗin makaranta ya kai kimanin kuɗaɗe masu yawa. Yaushe za ki ɗauko wannan kuɗi? Kina nufin mu ba rekodin muke ba? Ba zai yiwu ba. Duk abin da ake rekodin ake. Abin da nake so da ke, ko a je a nemo kuɗin makarantar nan a kawo, ko kuma yarinyar nan kawai ta yi haƙurinta ta zauna a gida. Dan ba zai yiwu ta jaraba da wannan kuɗin ba, magana ta domin Allah.
Dan Allah bawan Allah.
Kin ga Hajiya, kawai wannan maganar da na gaya miki wannan ita ce kawai magana ta ƙarshe. Ko a je a nemo abin da za ta zo ta biya ta zauna ta jaraba ta, ko kuma ta zaman ta gida kawai. Shine kawai.
Yauwa, zuwa ne don Allah a matsayinki na 'yar uwar mijina. Don Allah ki taimaka min. Kin ga ba ni da ƙarfi, kuma dangina ba su da ƙarfi, kuma wannan 'yar tana buƙatar taimako. Kin ga shekara da shekaru mijina ya tafi, ni nake faɗi tashi nake taimaka ma wannan yarinyar. Shine na ce na zo don Allah ki taimaka min.
Dan Allah dakata. Dakata. Ni ba ni da abin da zan miki. Ko da kika ce tana da buƙatan taimako, ni me zan mata? To ba ni da abin da zan mata, ko kuma in ce ban da abin da zan muku. Ku je can ki je ki nemo mijinki. Dama ai ke kika gan shi kika ce kina son shi. Kika kuma aminta da shi. Saboda haka kin gan na gaji da ɗawainiya da ku.
A matsayinki na 'yar uwata 'ya mace shine na zo don Allah kada ki gajiya da ni.
To na gaji da taimaka muku. Kin gani nan aiki zan tafi.
Haba 'yar uwa, ke fa mace ce 'yar uwata. Assalamu alaikum.
Umma, har kin dawo?
Na'am Ummul Khair. Na dawo.
To ya kuka yi da shi?
Duk wani hanya da na bi in shawo kan Malam Idi ya ƙi amincewa.
Umma, daman na san ba lallai idan mutumin nan zai yarda ba wallahi.
Haka ne. Amma ki kwantar da hankalinki. Idan dare ya yi zan fita in samo kuɗin in Allah ya yarda.
Umma, wai ni kam idan kika fita da daddaren nan Umma, waya ina kike samo kuɗi ne?
Kin san akasari masu kuɗin nan da daddare suna fitowa. To idan suka fito sai in ɗan tsaya haka in nemi taimakon su sai su taimaka min.
To Umma, me zai hana ni ki tafi da ni? Idan suka gani Umma sai sun fi tausaya mana sun ba mu kuɗin da yawa yanda ya kamata.
A'a, kar ki damu, wani lokaci za mu je da ke.
To shikenan. Allah ya rufa asiri.
Kin ji?
To shikenan.
To, Hajiya, na ji dukkanin buƙatunki. Amma gaskiya fi sabilillahi buƙatunki masu nauyi ne. Sabida haka zan biya miki dukkanin buƙatunki, amma fa sai kin bi wasu matakai guda biyu tukunna wanda zan tsara miki.
Wasu irin matakai kenan?
Mataki na farko, idan na baki 2,000 nan kika tashi dawowa za ki dawo min da 3,000. Sannan mataki na biyu, za ki ziyarci shimfiɗata.
Haba malam. Dan na zo ma da buƙata shine zaka bijiro min da wannan batu?
Ban gane haba malam ba. Wannan fa harka ce ta cuɗanni in cuɗe ka. Kin ga in wannan abun ba zai yiwu ba, je ki gaba, Allah ya ba mu sa'a. Za ki iya haɗuwa da wani a gaba ya taimaka miki.
Shikenan. Ranar biyan buƙata, rai ba bakin komai yake ba.
Yawwa, yanzu na ji batu 'yar gari. Amma da kin tsaya kina ga 2,000. Sai samun lambarki.
Da na shirya zan kira ki. Amma fa kar ki saɓa min alƙawari. Dan in kika saɓa za ki ga ba daidai ba.
Haka da
Amma da kin zo in baki wani bashi ba abin da ni zan samu ai ba zai yiwu ba. Shikenan. Kin cika alƙawari na farko. Saboda haka saura na biyu, yanzu tsakanina da ke kawai kuɗi ne. Idan kika samu 'yan kuɗaɗe na ki dawo min da su. Yawwa.
Haka ne. Don Allah da Annabi bari nemi wani alfarma ɗaya mana.
Alfarma? To ina jinki.
Ka taimaka ka bani taliya guda ɗaya.
Taliya guda ɗaya? A'a. Ni fa ba wata alfarma tsakanina da ke. In na baki taliya ƙwaya ɗaya, ai na shiga uwar kuɗin kenan. A'a. Sai dai in kin yarda kin amince in baki bashi. Yawwa, na yarda da haka.
Na amince.
To ba matsala. Kin ga dai taliya ƙwaya ɗaya 400 ce. Amma tun da bashi ne zan baki ita a 500. Saboda haka in kin tashi dawowa ki dawo min da ₦3,500 kenan. In kin amince.
Ba komai, na amince.
Kin amince?
Na amince.
To ba matsala. Mu je sai mu bi ta shago sai in ɗauko miki. Yawwa.
Ummul Khairi, tashi. Kuɗin makarantar ga wannan kuma ki bararraka mana.
Amma kuma Umma, gara a raba ta gida biyu. In ya so yanzu na dafa mana rabi, gobe da safe sai na dafa mana rabi. Saboda wallahi Umma, idan na je makaranta ko a wuyace nake wuni saboda yunwa. Kuma idan ƙawayena suka yi min bismillah ba na ci saboda gudun kada wata rana su goranta mun.
Haka ne, to ba matsala, ki raba biyu sai da safe ki dafa rabin. Gaskiya ne. Sannu a hankali za ki gane rayuwa.
To Allah ya ganar da ni da wuri.
Amin.
Umma, ina godiya sosai da gudunmawar da kike bani a rayuwa da irin wannan faɗi tashin da kike yi duk saboda ni. Ubangiji Allah ya saka miki da mafificin alkhairi.
Amin, amin ya rabbi, Allah ya raya min ki. Insha Allah in ina raye ba za ki wulaƙanta ba.
Amin Umma. Allah ya sa Umma na.
Amin. Haka dai rayuwarmu ta ci gaba da gudana cikin ƙalubale da ƙaƙani-ƙayi.
Na gaji wallahi. To ni zan fita.
To, Mai gida na Allah ina da magana.
Sai dai na dawo ko?
Cewa na yi, kaga yau watan mu ɗaya kenan da aure, amma kwata-kwata na ga kaman wani abu yana damun ka haka.
To wani abu ne kika ga ya faru?
Na ga yau auren mu wata ɗaya kenan, amma gaba ɗaya na ga ka canza.
So na ga tsakanina da ke auren da muka yi da ke aure ne muka yi na soyayya, kuma ba aure ne na ƙiyayya ba. Kina so ina so aka yi auren nan. To menene abin da kika ga ya ci? Ko kin ga wani abubuwa ne wanda kika ganin cewar abubuwan suna ɗan caccanza ne?
A'a, kawai dai gani na yi kaman akwai abin da yake damun ka haka.
To ni na gani nake ni ba wani abu. Ko wani abu ya faru? Inda wani abu akwai abin da kike ganin ya faru ko kuma kina ganin wani abubuwa da nake min kika ga ya canja? To ina ga ki gaya min kawai sai in san ya za a yi.
A'a, kawai dai gani na yi kamar dai ka canza shi yasa ne magana.
To ke tunda muka yi auren nan kina mun maganar bai fi wata ɗaya ba, yau wata ɗaya. Kullum kika tashi maganar ki na canja. Ba na baki kula ne? Ko ba ni mi baki wani tarairaya wanda tsakanin miji da mata suke?
Ka yi haƙuri, ba haka ba ne, kawai gani na yi dai kaman ka canza shi yasa ma ka ji na yi magana.
To shikenan, ina ga shikenan dai ko? Ba wani abu ko shine wannan ko? Ko da wani abu?
A'a.
Sannan sai na dawo.
To Allah ya tsare. A dawo lafiya. Tun da na yi wannan auren, wata ɗaya ne kacal na yi cikin farin ciki, amma duk waɗannan lokutan ina cikin ƙalubale, cikin ɓacin rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, shi dai na farko aure ibada ne.
Dole ne sai an yi haƙuri. Ita kuma rayuwa cike take da ƙalubale. So, a matsayin ki ta 'yar adam dole ne ki yi haƙuri da rayuwa. To, ki zauna da mijinki lafiya, kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya buɗa muku.
Ba komai.
Allah Ubangiji ya ba ku zuri'a na gari.
Amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Ba komai, zan bi shawararka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin fito? Masha Allah. To ni ina tunanin zan fita inda wani abu ina ga in na dawo kya gaya min ko?
A baka ji ba. Albishirinka.
Ke ba ki da wani zance sai albishirinka. Kuma a ƙarshen ta in kika tashi ki faɗa abin da zai ki faɗa ba zai faranta min ba sai dai in ji haushi ma.
A'a ba kai kuwa. Mutum ya ce maka albishirinka sai ka ce mun goro, sai ka ji me zan faɗa maka.
To ai na san abin da zaki faɗa bai zama lallai ya min daɗi a cikin zuciyata ba. Ina jin ki.
Ɗazu ɗin nan na je asibiti. Aka tabbatar min ina ɗauke da juna biyu.
Me kika ce? Jume?
Juna biyu.
Menene juna biyu ma? Ina ɗan jin ana ɗan faɗar wai juna biyu.
Malam ciki ma. Ina da ciki ma.
Yunwa kike ji ne? Ko ciki kai kika ƙoshi? Ai ban fuskanci me kike nufi ba ne.
Ina da ciki na haihuwa man. Haihuwa zan yi nan gaba.
Daman sai da na faɗa. Na san haka za ta kasance. Ƙarshen ta ki gaya min abin da ba zai daɗaɗa min rai. To dan kina da ciki na haihuwa me ruwana da shi? Me zan miki da shi? Dan kina da ciki na haihuwa sai me? Na san dama abin tun da na ji kin fara albishirinka, albishirinka, na san dama ba za ki gaya min abin da zai daɗaɗa min rai.
Haba mai gida. Haba mai gida.
Kar ki damu.
Wallahi haƙurin da nake yi ya ci tura. Haƙuri nake da wannan bawan Allah, haƙuri nake da shi amma kwata-kwata baya gani. Allah, na gaji da abubuwan da yake min, na gaji. Ni ji nake ma kamar in shiga duniya wallahi.
Kai, ya salam, haba anti. Wannan kalaman naki ai ba su da daɗin ji gaba ɗaya. A'a, ba za a yi haka ba. Ita rayuwa fa gaba ɗaya haƙuri ake da ita. Ya kamata ki ringa fahimtar mijinki, me yake so a rayuwa, me baya so. Duk abin da kika san baya so, ya kamata ki guje masa. Duk abin da yake so kuma ki iya bakin ƙoƙarinki, ki masa, ki faranta masa. Allah shine zai biya ki. Na sani cewar kina yin iya bakin ƙoƙarinki, to amma ki ƙara. Za ki ji Hausawa suna yin wani karin magana suna cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa.
Haka ne, amma shi wannan fa shi kwata-kwata duk biyayyar da kake masa, duk abin da za ka yi masa baya gani. Shi magana ma mai daɗi bai iya ba.
Haka ne, ni ma na sani, amma dai ki ƙara da haƙuri. Kuma ya kamata ki ringa fahimtar sa a rayuwa. Shin yana da shi ko kuma ba shi da shi? Ɗan adam ajizi ne. Mu duk da cewar mun san ba mu da shi, to amma ki haƙuri. Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu wurin ganin cewar kin zauna a gidan mijinki lafiya kuma asirin ki ya rufu. A kwana tashi mu idan Allah bai azurta mu ba shi sai ki ga Allah ya azurta shi. Duk irin wannan abubuwan sai ki ga ya zo ya wuce, ya zama tarihi a rayuwa. Haƙuri ake anti. Insha Allah duk lokacin da ke ga mutum ya shiga cikin wata masifa a rayuwa, to insha Allah akwai lokacin da sauƙi zai zo mishi. A yi haƙuri.
Na gode sosai, na gode, na gode.
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Sai an jima, Allah ya tsare.
To Allah sai.